Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 31 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku je ƙasar ta Thailand za ta dakatar da yarjejeniyar zaman lafiyar da shugaba Trump ke sawa ido a tsakaninta da makwabciya Cambodia. Kota a Paris ta saki tsohon shugaban Faransa Nicolas Sarkozy kwanaki bayan fara zaman kasanci na shekara 5 da aka yanke masa. A Najeriya kuwa, yayin da rundunar sojin ƙasar ta yi nasarar kuɓutar da mutane da dama daga hannun Boko Haram a jihar Borno. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai hari ƙaramar hukumar Shanono da jihar Kano, inda suka yi awon gaba da wasu mata da kuma kisan. Ƙungiyar ta Allah a Najeriya ta yi martani kan barazanar farwa ƙasar kan zargin kisan mabiya addinin Kirista da shugaba Donald Trump ya yi.
Mu miƙa mu da bayananmu ga hukumomin Amerika su fahimci wannan al'amarin rikici ne na ta'addanci wanda dukan musulmi da Kirista gabaki ɗayansu suna shan wahala.
Za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda kawancin IES ke son kafa rundunar gaggawa kan barazanar tsaro a yankin, amma za mu fara da labaran duniya tare da Aisha Aliyu Jafar.
Thailand ta ce ta dakatar da yarjejeniyar da wuta da makwabciyarta Cambodia. Hakan na zuwa ne bayan wata nakiya ta fashe da iyakokin ƙasashen wadda ta sojojin Thailand biyu. Yarjejeniyar, wadda shugaba Trump ke sanya ido kai, na da nufin kawo ƙarshen rikicin iyaka da aka yi a watan Yuli wanda sanadiyar mutuwar aƙalla mutum 43.
The Thai Prime Minister said the incident demonstrated hostility towards Thailand and a continued security threat.
Wakilin BBC ya ce sai dai Firayim Ministan Thailand ya ce lamarin baya-bayan nan na ƙara nuna ƙiyayya ga ƙasar da kuma ƙaruwar barazanar tsaro. Sai dai ma'aikatar tsaron Cambodia ta ce ta dukufa wajen tabbatar da zaman lafiya. Wata kotu a Paris ta saki tsohon shugaban Faransa Nicolas Sarkozy daga gidan yari makonni kaɗan bayan fara zaman shekara 5. An kama Mr. Sarkozy ne da laifin karɓar maƙudan kuɗi don yaƙin neman zaɓensa daga wajen marigayi tsohon shugaban Libya Muammar Gaddafi. A yanzu kuma zai kasance ƙarƙashin sa idon kotu gabanin a fara sauraron ɗaukaka ƙararsa. Mr. Sarkozy ya shaidawa kotun da ke Paris ta waya cewa kwanaki 20 ɗin da ya yi a gidan yari sun yi matuƙar wahala, kuma ya dage cewa bai aikata laifin ba. Shugabar ɓangaren labarai ta BBC da ta yi murabus ta sake jaddada cewa ba a nuna son kai a labaran BBC bayan ta ajiye aiki sakamakon fuskantar suka kan wani shirin BBC da aka sauya wani ɓangare na jawabin Donald Trump. Deborah Turness ta shaidawa ma'aikatan BBC cewa ta ajiye aikin ne saboda ita ce wadda komai ya rataya a wuyanta. Shugaban kafar BBC ya nemi afuwar 'yan majalisar Birtaniya kan abin da ya kira kuskure wajen yanke hukunci. Ana ta samun ra'ayoyi mabambanta a Birtaniya game da kafar yaɗa labaran nata, inda wasu ke kiran a kawo sauyi, wasu kuma na ganin bita da kullun siyasa ne kawai ake yi wa kafar. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi afuwa ga wasu mutane da na hannun damarsa da ake zargi da yunƙurin yin tsaiko ga zaɓen Amurka na 2020. Daga cikin waɗanda ya yi wa afuwar akwai tsofaffin lauyoyinsa da tsohon shugaban ma'aikatansa Mark Meadows, kamar yadda ma'aikatar shari'a ta ƙasar ta bayyana. Wannan afuwar na nufin ba za su fuskanci hukunci ba kan zarge-zargen da suke fuskanta a matakin gwamnatin ƙasar, amma za su iya fuskantar hukunci a jihohinsu. An soma zaman shari'ar 'yar tsohon shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma a wata babbar kotun ƙasar da ke Durban. Ana zargin Duduzile Zuma Sambudla da laifin amfani da social media wajen tunzura tashin hankali lokacin wata zanga-zanga shekaru 4 suka gabata bayan an kama mahaifinta kan saɓawa umarnin kotu bisa wani bincike kan cin hanci. Mutum 350 ne suka mutu lokacin zanga-zangar.
Duduzile Zuma Sambudla pleaded not guilty while her lawyer has said the state's case is weak.
Wakilar BBC ta ce Duduzile Zuma Sambudla ta musanta aikata laifin, kuma lauyanta ya ce hujjojin gwamnati ba su da ƙarfi.
Ms. Zuma ta ce ana ƙoƙarin amfani da shari'ar ne wajen yi wa mahaifinta ramuwar gayya ta siyasa saboda ya ƙirƙiro jam'iyyarsa kuma ya yi adawa da jam'iyyar African National Congress. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Aisha Aliyu Ja'far da labaran duniyar. Tumadala, yanzu kuma sai rahotanni, inda Majalisar Dokokin Amurka ta amince da ƙudurin kawo ƙarshen dakatar da ayyukan gwamnatin ƙasar a wani lamari mai cike da takaddama. Bayan shafe mako guda ana tattaunawa, 'yan jam'iyyar Democrat marasa rinjaye sun bi takwarorinsu na Republican kaɗa ƙuri'ar yarjejeniyar. Sai dai kuma duk da haka yawancin 'yan Democrats a Amurka sun mai da martani cikin fusata kan matakin sanatocinsu na ƙulla yarjejeniya da 'yan adawa. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Shugaban masu rinjaye a Majalisar Dattawan Amurka John Thune da fadar shugaban kasa da kuma wasu 'yan jam'iyyar Democrats kalilan ne suka tattauna, inda suka cimma matsayar da za ta ba gwamnati damar samun kuɗi domin kula da cibiyoyin gwamnati da suka kasance a rufe tun ranar 1 ga watan Oktoban da ya gabata. 'Yan jam'iyyar Republicans waɗanda ke da rinjaye a Majalisar Dattawan ƙasar da 53 na buƙatar kuri'u 60 domin ƙudurin ya tsallake. Sun kuma samu ƙuri'u takwas daga 'yan jam'iyyar maya ta Democrats mai kujeru 47 a Majalisar Dattawan. Ko da yake a ƙarƙashin matsayin suka cimma, za su sake kaɗa kuri'a a watan gobe domin tsawaita tallafin da ake baiwa fannin kiwon lafiya, wanda zai zo ƙarshe a shekarar da muke ciki. Kuma wannan na cikin muhimman batutuwan da 'yan jam'iyyar Democrat suka buƙaci gwamnatin ƙasar ta ɗauki mataki domin taimakawa miliyoyin Amurkawa da ke amfani da tallafin wajen biyan inshorar lafiya. Sai dai wasu jigajigan jam'iyyar Democrat sun soki 'yan jam'iyyarsu da suka mara wa 'yan jam'iyyar Republicans baya domin kawo ƙarshen takaddamar ba tare da samun wani tabbaci kan tsarin kiwon lafiyar ƙasar ba, inda gwamnan jihar California Gavin Newsom ya kira matsayar da abin takaici. Sai dai kawo yanzu ƙudurin na fuskantar ƙalubale saboda yana buƙatar amincewar 'yan majalisar wakilan ƙasar kafin ma'aikatan gwamnati su koma aiki. Amma ana ganin wannan ita ce alama ta farko na ci gaban da aka samu tun bayan kwanaki 40 da aka shafe ana takaddama tsakanin ɓangarorin biyu.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To idan shirin ya nufi Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta ce ta samu nasarar ceto mutum 68, wato 86, waɗanda mayaƙan Boko Haram suka garkuwa da su a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar. Rundunar ta Operation Haɗin Kai ta ceto mutanen ne da suka haɗa da maza da mata da ƙananan yara a lokacin da suke fafatawa da mayaƙan ƙungiyar Boko Haram a sassa da dama na jihar ta Borno, inda ta kuma kama mayaƙan na Boko Haram. Ƙaƙarin bayani a cikin rahoton Zubairu Ahmad.
Kakakin rundunar Operation Haɗin Kai, Laftanar Kanar Sani Ubane, ya sanar da hakan a cikin wani bayani da rundunar ta fitar, inda ta ce sojojinta sun samu nasarar kuɓutar da mutanen da adadinsu ya kai 86 daga hannun masu garkuwa da mutanen a yayin fafatawa da suka yi da mayaƙan Boko Haram a shiyar arewa maso gabas, gumurzun da ya kai ga samun nasarar kama mayaƙan tare da masu taimaka musu. Sanarwar ta kuma ce farmakin da zaratan sojin bataliya ta 135 ta kai a ranar 9 ga wannan wata na Nuwamba, wanda na haɗin gwiwa ne da ya auku a garin Dutsen Kura, ya kai ga samun wannan gagarumin nasara. Kakakin rundunar Operation Haɗin Kai ya ƙara da cewa mayaƙan na Boko Haram sun addabi matafiya da kai musu hari, musamman akan hanyar Buratai zuwa garin Kamuya, inda bayanan da aka samu suka kai ga fatattaka da kuma samun galaba a kansu a daidai hanyar Mangari, kuma hakan ya kai ga gano ƙarin wasu sansanonin mayaƙan Boko Haram har 11 da a can ma aka samu nasarar kuɓutar da mutanen da adadinsu ya kai 86 da suka hada da mata da yara ƙanana da ma maza magidanta. Kazalika sojin Najeriya sun kuma kwato makaman da suka hada da bindigogi kira AK-47 da kwanson alburusai biyar da jigidar harsasai 73 da ƙananan bindigogi huɗu da motocin safa biyar da babura biyar da kekunan hawa takwas tare da ƙananan motocin a daidaita sahu guda biyu. Rundunar ta Haɗin Kai ta kuma samu nasarar lalata sansanonin mayaƙan a yankin Situ. Kazalika rundunar ta Haɗin Kai ta kai wani samame a yankin Maganda, duka a jihar ta Borno, inda suka kama waɗanda ake zargi da masu taimaka mayaƙan Boko Haram ne har 29. Ta kuma kwato abubuwa da dama da suka hada da motocin ɗaukar kaya biyu da ke makare da man fetur da kimanin lita 1,000 na jarkokin man fetur da sabbin tayan bindiga mai ruwa da magunguna da kuma jibgin kayan abinci. Sanarwar ta kuma ce babu wani sojin da ya samu rauni ko rasa ransa a yayin fafatawa da mayaƙan na Boko Haram. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To daga batun kuɓutar da wasu da 'yan Boko Haram suka garkuwa da su a jihar Borno, sai kuma waɗanda 'yan bindiga suka yi wato awon gaba da su a jihar Kano, inda wasu da ake zargin 'yan bindigar ne sun kai hari a garin 'yan kwada da ke karamar hukumar Shanono ta jihar Kano, inda suka yi awon gaba da mata shida ciki har da masu shayarwa da harbin mutum guda. Wannan na zuwa ne dai mako guda bayan kai irin wannan harin a wasu ƙauyuka a dai ƙananan hukumomin Shanono da Tsanyawa da suka yi iyaka da jihar Katsina, wadda ta daɗe tana fama da har-haren 'yan bindiga. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Bayanan da na tattaro sun nuna cewa maharan sun iso garin na 'yan kwaɗa cikin ayari mai yawa, ɗauke da makamai masu haɗari, inda suka farwa gidaje da dama kafin su yi awon gaba da mutanen da suka sace. Wasu mazauna yankin sun tabbatar min da cewa a wannan karan maharan sun sauya dabarar farmakin, inda suka shigo a ƙafa ba tare da amfani da babura ba domin ɓadda bami. Ga dai ƙarin bayanin da wani mazaunin yankin ya yi min akan yadda harin ya auku.
Jiya da misalin ƙarfe 10:30 zuwa 11 na dare mutanen suka shigo, kuma sun shigo ɗauke da manya-manyan makamai, kuma a ƙasa suka shigo ba a babura ba. Suna shigowa suka shigo tsakiyar gari suka fara harba harbe, mutanen gari suka tarwatse, suka riƙa bi gida-gida suna koro mutane, suka tafi da mace guda shida, amma a cikin mata shidan guda biyu sun dawo, saura guda huɗu suka harbi mutum ɗaya a kafaɗa.
Wanda aka harba wani hali yake?
Ina cikin wani hali.
Biyun da suka dawo kamar wani bayanai suke bayarwa?
Ai biyun nan da suka dawo a firgice suke, babu wani bayanan da za a iya tatsa a tare da su.
Ana zargin hadda kamar mata da suke shayarwa, me gaskiyar wannan batu?
Dukkan matan nan guda uku suna shayarwa, guda ɗaya ce ɗan nata ina jin ma shi an yaye shi, amma guda uku nan suna shayarwa domin ɗaya ma jariri ne zuwa ta ganin gida.
Shi ma ɗan uwan wanda aka harba a harin ya bayyana halin da mara lafiyar ke ciki.
Yana cikin gidansa bayan ya gama cin abinci, yana zaune kawai sai dai ga mutane sun diro mai cikin gida. Ba su tambayi kuɗi ba hannun shi, ba su tambayi komai ba, da zuwa ba wata magana kawai sai suka buɗe mai wuta da harbi.
Harbin da aka yi ya jikkata shi kenan, ya same shi koko ya abin ya kasance?
Ya karya mai allon kafaɗa da kuma an harbai a hannu, amma hannun dai bai kare ba, amma allon kafaɗa dai shi ya kare. Muna ma asibitin yanzu.
To kamar me likitoci suke cewa?
Likitoci bayanin da suka yi mana yanzu sun mai treatment, sun dan wawwanke, sun sa mai bandeji, yanzu za a yi hoto a gani ke faruwa a cikin yanayin abin nan.
Game da fargabar da al'ummar yankin ke ciki, akwai buƙatar mahukunta su gaggauta kai ɗauki a cewar mazauna yankin.
Mai girma gwamna, dubi girman Allah su kawo mana sojoji a gurin nan, su kawo mana jami'an tsaro a girke mana su a area wajejen nan. Kuma a taimake mu area nan muna da matsalar hanyar jami'an tsaron nan za su kai mana ɗauki gurin nan babu hanya. Daga Goron Dutse zuwa Unguwar Tsamiya idan za ka yi tafiyar bai wuce kai tafiyar minti 10 ba zuwa minti 15 ka je gurin nan, sakamakon rashin hanya sai ka fi awa guda baka je gurin ba. Jami'an tsaro suna ƙoƙarin su iya ƙoƙari, amma babu hanyar da za su kai mana ɗauki gurin nan da gaggawa. Dan Allah muna kira da mai girma gwamna a taimake mu a zo a yi mana aiki nan, ko wannan feeder road ne a zo a kankara gurin saboda jami'an tsaron nan su samu sauƙin zirga-zirga.
Na dai yi ƙoƙarin jin ta bakin rundunar 'yan sandan Kano kan wannan batu, amma haƙata bata cimma ruwa ba. Rahotanni sun tabbatar da cewa wannan hari na baya-bayan nan na zuwa ne mako guda bayan wani sumaman haɗin gwiwa da jami'an tsaro suka kai yankin, inda suka kashe 'yan bindiga 19 bayan musayar wuta mai zafi. Haka zalika bayanai sun nuna cewa mazauna ƙauyukan da ke kan iyakar Kano da Katsina na ci gaba da rayuwa cikin tsoro saboda yawaitar hare-haren 'yan bindiga. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To muna sanar da miliyoyin masu sauraron mu ta akwatin rediyo cewa mitocin da ake kama mu sun sauya sakamakon shigowar yanayin sanyi. A yanzu za ka kama shirinmu na safe akan mita 49 kilohertz 6,635 da kuma mita 41 akan kilohertz 7,305, sai kuma shirinmu na hantsi kan mita 31 kilohertz 9,440 da mita 25 kilohertz 1,095. Shirin rana kuwa za ku riƙa samun mu ne akan mita 13 kilohertz 21,470 da kuma 21,630, sai kuma shirinmu na dare ana iya kama shi akan mita 31 kilohertz 9,545 da kuma mita 25 kilohertz 11,660. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen sashen Hausa na BBC. To da kuma haka agogo ya kama ƙarfe 3 ne da minti 14, haka yake a jamhuriyar Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Gaba a cikin shirin za mu je Afirka ta Kudu har ma da ƙasar Ghana, amma yanzu bara mu je makwabciyar Najeriya, Jamhuriyar Nijar, inda ƙasashen Mali da Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar ke yunƙurin gaggauta kafa rundunar haɗaka ta ƙasashen yankin Sahel daidai lokacin da ake samun yawaitar hare-hare daga ƙungiyoyin masu da'awar jihadi da kuma matsalar man fetur a ƙasar Mali. Ministocin tsaron ƙasashen uku ne suka bayyana wannan aniya yayin wata ganawa da suka yi a birnin Yamai domin kammala aikin kafa rundunar haɗin gwiwa da nufin ƙarfafa haɗin gwiwar soji tsakanin ƙasashen uku. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Halin tashin hankali da firgici da aka shiga musamman a ƙasar Mali ne ya tilasta kiran wannan zama makonni ƙalilan bayan wanda aka yi a Yamai a cikin watan Oktoba, inda hafsoshin sojin ƙasashen uku suka bayyana tsarin aiki na rundunar haɗin gwiwar ta ƙasashen IOS, wanda ya haɗa da tsarin karɓar umarni, musanyar bayanan sirri da daidaita ayyukan rundunar. Manufar ita ce samar da rundunar yankin na Sahel mai cin gashin kanta, wacce za ta iya tunkarar duk wata barazana ta tsaro da za ta fito daga ƙungiyoyi masu da'awar jihadin da suka yi kaka gida a wannan yanki na Sahel suke kuma yawaita kai har-hare a cikin waɗannan ƙasashe. Za a gudanar da aikin rundunar bisa manufa ɗaya ta shugabannin ƙasashen uku. Taron ya gudana cikin wani yanayi mai wuya duba da yadda ƙasar Mali ke fuskantar matsalar samar da man fetur sakamakon har-haren da ake kaiwa kan ayarin motocin dakon man fetur kin da kuma takunkumin da ƙungiyar JNIM mai da'awar jihadi ta ƙaƙabawa wasu yankuna na ƙasar da dama. Burkina Faso da Nijar su ma suna fama da har-haren daga ƙungiyar ta JNIM da kuma IS a yankin Sahel. Har-haren na ci gaba da haddasa mutuwar mutane da dama, sojoji da farar hula, musamman a Mali da Burkina Faso. Ko ba ga kai har-haren, mutane a ƙasashen na fuskantar barazanar sacewa, ana kuma garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, lamarin da ake ganin ya zama gama gari, babu wani yanki a waɗannan ƙasashe da ake ganin akwai cikakken tsaro. Hakan ya sa ƙasashen yunƙurin gaggauta neman fara aikin rundunar haɗin gwiwa da nufin ƙarfafa yaƙi da wannan rashin tsaro duk da ƙalubalen da ake fuskanta a halin yanzu.
A gaida Cima'ila Isufu. To 'yan sanda a Ghana na farautar wasu da ake zargin sun harbe wani ɗan Birtaniya mai shekaru 68 har lahira yayin wani farmaki da ake zaton na fashi da makami ne. Lamarin ya faru ne a wata mashaya da ke birnin Tema mai yawan masana'antu dai, kamar yadda wata sanarwa da 'yan sanda suka fitar a jiya ta bayyana. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton Habiba Adamu.
An bayyana sunan mamacin da Ashraf Kamar Parvez, kuma ya rasu ne a ranar Juma'a da daddare. Sanarwar da 'yan sanda suka fitar a jiya Lahadi ta ce biyu daga cikin maharan sun afkawa mashayar, kuma ɗaya daga cikinsu ya ƙwace wayar wanda aka kashen daga hannunsa. A lokacin da wanda abin ya ritsa da shin ya yi yunƙurin ƙwace wayar tasa ne, ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin ya harbe shi, kuma maharan suka gudu akan baburansu. An garzaya da mamacin zuwa babban asibitin garin Tema domin a duba shi, amma da isarsa aka tabbatar da rasuwarsa. Rundunar 'yan sandan ta ce ta tsinci harsashen da aka harba a wurin da lamarin ya faru, kuma sun yi hira da shaidu a wani ɓangare na gudanar da cikakken bincike. Lamarin ya haifar da fargabar matsalar tsaro a birnin Tema mai yawan masana'antu. Sai dai kakakin rundunar 'yan sandan yankin Tema ya shaida BBC cewa wannan lamari ba kasafai yake faruwa ba, kuma suna yin duk mai yiwuwa don kama waɗanda suka aikata wannan aika-aika tare da gurfanar da su a gaban kuliya.
A gaida Habiba Adamu. To da muka koma Najeriya, ana ci gaba da mayar da martani daga bangarori daban-daban na ƙasar kan barazanar shugaban Amurka na ɗaukar matakin soji kan zargin kisan mabiya addinin Kirista a ƙasar. Martani na baya-bayan nan ya fito daga ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah MACBAN, kuma ta yi martanin ne a wurin wani taro a Abujar, Najeriya. Baba Usman Ngelzarma shine shugaban ƙungiyar Miyetti Allah MACBAN a Najeriya. Ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Abdu Halilu.
Ya shafe mu na farko a matsayinmu na musulmi, ya shafe mu na biyu a matsayinmu na 'yan ƙungiyar Miyetti Allah, wanda mu ma muna cikin zargin da Majalisar Koli ta Amerika take yi a kanmu cewa a sa mana takunkumi na fita zuwa Amerika da kuma takunkumi na bankin ajiyar kuɗi na ƙasashen waje da sauransu. Taki ne na farko wanda aka ɗauka wanda ya dace.
Don mu miƙa kokenmu da bayananmu ga hukumomin Amerika su fahimci wannan al'amarin ba fa rikici ne na kashe Kiristoci a Najeriya ba. Rikici ne na ta'addanci wanda dukan musulmi da Krista gabaki ɗayansu suna shan wahala. Al'umman da aka kashe na musulmi ya kai uku ko biyar ɗin na Krista wanda ake kashewa a Najeriya a kullum. Amma sai gashi abin mamaki, shugaban ƙasar Amerika yana ce zai sawa Najeriya takunkumi don musulmi suna kashe Kiristoci a Najeriya da dai sauransu.
To amma wasu za su ce duk lokacin da ake tonan kashe-kashe na Kiristoci da Musulmi, ba ku ga majalisa da ku baki ɗaya ba ku taɓa hitowa kuma jama'ar duniya bayani kan kashe-kashen da ake yi. Wataƙila ba ku rashin wannan bayani na ku shi ya jawo shi shugaban ƙasar Amurka yake an ga kalamai.
Eto a gaskiya ka san kafofin yaɗa bayanai a ƙasa, kai ka san yadda suke a kullum. Idan wayannan abubuwan suka faru, ba mu san kamar ita wannan babban ƙungiya ta musulmi na faɗin tarayyar Najeriya ba. Kamar mu a ƙungiyar mu, duk lokacin da ire-iren irin wayannan abubuwan suka faru, mukan ya ƙoƙarin mu don mu faɗakar da duniya su san abin da ake ciki. Kamar a ƙungiyar mu, a wannan shekara da muke ciki, ni da kaina da shugabannin kungiyata mun shiga ofishin babban jakadan Amerika da yake Najeriya. A shekarar nan kawai na je ofis ɗinsa ya kai sau uku, da mu da shi da makarrabansa muka zauna muka yi mitin, muka tattauna akan ire-iren irin wa'annan abubuwa da muka ga report ɗin wannan cibiya kula da addinai na duniya na shekarar 2023 cewa musulmi su suke kashe Kiristoci a Najeriya. Da mun yi rubuce-rubuce wanda ita cibiyar a hukumar Amerika Najeriya ta gayyace mu, muka zauna muka tattauna wannan al'amari, muka ƙoƙarin nuna musu wannan fa ba faɗan addini ba ne, faɗa ne wanda na neman abinci ne, ba ma faɗa ba ne na kabilanci ko na addini.
Zuwa yanzu wane mataki kuke shirin ɗauka a kai?
Na farko dai mun yi rubuce-rubuce don mu fahimtar da su su san a matsayin kungiyarmu ko mu suwaye, kuma a matsayinmu na ƙungiya wani aiki ne muke yi, ko mu nuna musu ita wannan ƙungiya ce mai rajista wanda ta kai shekara 42 a duniya. Wannan ƙungiya ce ta bunƙasa harkan kiwo. Bayan haka kuma mu nuna musu mu kanmu a matsayinmu na ƙungiya, membobinmu su ma suna shan wahala a cikin wannan al'amari.
Kuna da ƙididdiga lokacin mutane da dabbobi naku da aka kashe a tsawon wannan lokaci na tashin hankali?
Yanzu adadi da muke da su muna kan tattara su yanzu na shekara 10 kawai daga jihohi 17, ba ma jihohin Najeriya duka ba, mun gane cewa kusan mutum 19,000 aka kashe daga al'umman makiyaya. Kuma mun gane cewa an yi asaran shanu wajen kusan miliyan 1.200 a cikin shekara 10, daga shekara 2015 zuwa shekara 2025, banda ma can baya.
Baba Usman Ngelzarma kenan, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Macban a Najeriya. To a Najeriya, shirin kawo ƙarshen cutukan wato cutukan ƙasashe masu zafi ya nanata ƙudurinsa wajen kakkaɓe cutukan da dawo da mutuncin al'ummomin da abin ya shafa a sassan ƙasar. A cikin cutuka 20 da hukumar lafiya ta duniya ta ayyana, bakwai ne wannan shiri ke aiki a kansu domin kakkaɓewa. Dr. Muhammad Nirwana shine shugaban shirin, kuma ya shaida Zaradin Lawal cewa suna aiki a jihohin Bauchi da Yobe da Gombe da Jigawa da kuma Kano.
Cututtuka ne waɗanda suna addaban al'ummarmu ne da suke zaune a karkara, kuma mun sani al'umman da ke karkara suna da barazana ta ko ta ina. Ɗaya daga ciki, suna da ƙaranci na abubuwan more rayuwa. Duba da misalin cewa a cikinsu akwai wanda yake kawo makanta, don idan mutum ya makance yana buƙatan ɗan jagora. To wannan ɗan jagoran kaga ba zai je makaranta ba, to wannan cycle ɗin sai ya ci gaba da zagawa. Na biyu kuma shine yanda ake kamuwa da su yana da ban mamaki sosai ta ɓangare da dama. Yanzu mutum zai ji daban a ran shi in an ce mishi sauro shi yake kawo ƙaba. Don daga cikin cututtukan da ake wannan watsi da shi ana ce mishi ƙaba kenan. Ƙaba kuma wani nau'i ne na alama na wannan ciwo da ake cewa an yi watsi da shi.
Ita ƙaba tana ɗaya daga cikin cutukan kenan.
Tana ɗaya daga ciki, saboda ciwo ne wanda ake kamuwa da shi ta cizon sauro, amma ba sauro da yake kawo malaria ba. Saboda shi sauro nau'i ne jimilla. Akwai anopheles da ake faɗi da turanci take kawo malaria, amma akwai culex ko aedes, to wannan ita take haifar da wannan ciwo na ƙaba ɗin. Asali takan kawo kumburi ne na kafa wanda ake cewa tundurmi a al'umma gaba ɗaya. Mace kuma a mazaje tana kawo ƙaba, a mata kuma tana kawo sankaran mama. To wannan yana ɗaya daga cikin ciwo da aka yi watsi da shi, ba a damu da shi ba, ba a san ma yanda ake kamuwa da shi ba. Ciwo na biyu shine akwai ciwo na tsutsan ciki, wato ana cewa da turanci hookworm. Shi kuma Ana kamuwa da shi ne ta wurin yin kashi barkatai haka ba a kula ba, a yi kashi kuma a zo a ci abinci a gefe, to wannan ake kamuwa da tsutsan ciki wanda an san illan shi yana hana mutum ya girma yanda ya kamata a ce ya girma. Ko da shike jama'a in ba su manta ba, a waɗannan cututtuka ɗin akwai ɗan uwansu wanda aka yi ƙoƙari aka ci galaba a kan shi, wato ciwon kurkunu.
Ku me kuke a ƙungiyance don ganin cewa an fahimci cutar tsakanin gwamnati da kuma su al'umma?
Dama wannan ƙungiyar mun kafa shi ne saboda ganin gibi da ake da shi. A wannan ƙungiyar an kafa shi ne saboda daman ya mara wa gwamnati kan abin da take so ta cimma, saboda an ce hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. So daga cikin gaba da muka gano na farko, in dai ana so a ga an daƙile wannan cuta, rashin sanin fahimtar shi cutan karan kanshi yana daga cikin matsala na guda ɗaya, da kuma yanda ake kamuwa da cutan yana cikin matsala, da kuma yaya za a yi a kare kamuwa daga cutan shi ma ba a fahimce shi ba, sannan kuma yaya akwai magani ne ko ba magani, tunda akwai matsala me yayi mafita? Mafitan shine muka ce to a wayar da kan mutane akan yare da suke fahimta. Wa'annan ƙauyuka ɗin da suke da wa'annan cututtuka duk muna da su a rubuce. Ƙungiyar namu tana bin gari gari ne, gida gida, ana faɗakarwa kan wannan cututtuka ɗin a yaren da suke ji. Mutane sun samu ilimi na ƙashin kansu da kansu na su ga sun iya ƙoƙari sun kare kansu daga waɗannan cututtuka ɗin, kuma sun samu mafita daga waɗannan cututtuka ɗin ta yanda za su iya kawo ƙarshen wannan cututtuka ɗin da kansu. To abin da ƙungiyar nan ta ɗauko na biyu shine ba wai kawai a je ƙauyuka a yi musu bayani ba, a har da samar da wani sinadari wanda mu muka yiwo shi a cikin laboratory, wanda wannan muna da shi a cikin ɗan jaka haka, idan aka zuba a ruwa zai iya tace ruwa kusan lita 20. Shi wannan abun ina kiran shi water safe. Ni ne na ƙirƙiro shi a cikin laboratory. Ba ma shi kaɗai ba, duk ƙauyen da muka ziyarta muna koya wa mutane dabarbaru yadda za su tsaftace ruwa kafin sha.
Dr. Muhammad Nasiru Wana kenan. To ana gudanar da shari'ar zargin ta'addanci ga 'yar tsohon shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma a birnin Durban. Ana zargin Duduzile Zuma Sambudla da laifin amfani da shafin sada zumunta wajen tunzura jama'a da tada hargitsi a saƙon da ta wallafa lokacin zanga-zanga a watan Yulin 2021 da akalla mutum 350 aka kashe. Ka fassarar rahoton Nomsa Maseko daga Johannesburg.
Masu gabatar da ƙara sun zargi Duduzile Zuma Sambudla da tunzura mutane da su tada zaune tsaye a sakonnin da ta wallafa a shafukan sada zumunta a watan Yulin shekarar 2021, lokacin da tarzoma ta barke bayan da aka kama mahaifinta kuma tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Jacob Zuma kan zargin ƙin bin umarnin kotu da ya shafi ba da shaida game da wani bincike da ya shafi cin hanci da rashawa. Ta dai ki amsa laifi a tuhumar da ake mata, kuma loyanta ya ce zargin da gwamnati ke mata ba shi da ƙarfi. A cikin saƙonni da ta wallafa a shafukan sada zumunta, Duduzile ta yi amfani da wata kalmar harshen Zulu, wato azishe, wadda a zahiri tana nufin a ƙone, amma kuma a wata fassarar kalmar na nufin a fara tashin hankali. Sai dai Duduzile Jacob Zuma ta sha bayyana cewa tuhume-tuhumen da ake mata wani yunƙuri ne na yi wa mahaifinta ramuwar gayya ta siyasa bayan ya kafa jam'iyyarsa ta siyasa, wadda kuma ya amfani da ita wajen yin hamayya da jam'iyyar ANC mai mulki.
A gaida Raliya Zubairu da fassarar rahoton Nomsa Maseko.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madalla, idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labari na cewa ragin da na hakan ta yi a kuɗin aikin hajjin bana.
Akwai kuma jihohin Najeriya da gwamnatin Birtaniya ta yi gargaɗi a cewa saboda matsalar tsaro. Shafinmu na kai tsaye kuma babban labari na cewa kashe-kashe sun ragu da kashi 81 a Najeriya. Idan kuka je kuma shafinmu na wato Instagram, mun wallafa hoton ziyarar da Messi ya kai Camp Nou tun a karon farko kenan bayan ya bar ƙungiyar Barcelona. Akwai mai janyo wato rabuwar cocin Ingila da fadar Paparoma a shafinmu na intanet kenan bbchausa.com. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan wanda Abdu Halilu ya haɗa shi, sai kuma Fatau Muhammad ya sada ni da ku. A gaida sauran abokanan aiki. Ni Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa mu na lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.